شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin aya ta 11 a cikin Suratun Nahli. Bismillah, Malam Abubakar. Ta goma sha, afuwan, aya ta 91 nake son ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون.
ولا تكونوا
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة. إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawarin Allah idan kuka yi alkawari, wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantsa-rantse bayan kun ƙarfafa su, wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, kuma alhalin kun sanya Allah ya zama shaida tsakaninku. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, lalle Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kada ku zamo kamar matar da take warware saƙarta ɗaya-ɗaya, wacce take ɗaya-ɗaya da saƙarta bayan ta yi ƙarfi. Ankasan, kuna masu, wato kuna masu saba alkawari.
Tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum, kuna riƙon rantsa-rantsanku wani makirci tsakaninku. An takuna ummatun hiya arba min umma, dan kawai kasancewar wata al'umma ta ɗara wata. Innama yablukumullahu bih, kadai Allah yana jarraba ku da wannan ne. Wali yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun, kuma lalle haƙiƙa zai yi muku bayanin abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a cikinsa ranar gobe kiyama. Wato Ubangiji ta'ala bayan ya yi umarni da adalci da kyautatawa, sai kuma ya faɗi wani ɓangare na adalci tsakanin mutum da mutum, ko tsakanin jama'a da jama'a, ko tsakanin ƙasa da ƙasa, shine wato tabbatar da yarjejeniya da aiki da ita da kuma rashin karya yarjejeniya. Ka ce farkon alkawari da ɗan adam ya ɗauka shine tsakaninsa da ubangijinsa, na zai bauta masa, ba zai bauta ma wani tare da shi ba, ba zai bauta wa shaiɗan ba. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wannan shine farkon alkawari da ɗan adam ya ɗauka tsakaninsa da ubangijinsa, cewa ba zai bauta wa shaiɗan ba, Allah kaɗai zai bauta ma, ba zai haɗa Allah da wani ba. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan shine farkon alkawarin da yake tsakanin ɗan adam da mahaliccinsa. Akwai alkawari tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, wato yarjejeniyar da mutum zai kulla tsakaninsa da mutum, wannan ita ma wajibi ya cika ta. Akwai yarjejeniyar da mutum zai yi ko kuma alkawarin da zai ɗauka tsakaninsa ga kansa, ya yi wa Allah ta'ala alkawarin wani abu na cewa idan Allah ta'ala ya yi masa wata ni'ima, shi kuma ga abin da zai yi, kamar bakance, wani alkawari ne. To shi ba wannan wajibi ne mutum ya cika wannan. Idan bai cika ba, to ya zama mai warware alkawari bayan ya ƙulla shi. Sana alkawari tsakanin jama'a da jama'a, wato wata ƙungiya da wata ƙungiya, ko wata ƙabila da wata ƙabila, ko ƙasa da ƙasa, wannan shi ma wajibi ne. Idan an samu wannan, to a tsaya a cika. Yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi na adalci. Idan aka samu yarjejeniya akan wasu abubuwa bisa wasu sharuɗa waɗanda suke karɓaɓɓu a musulunci, to wajibi ne kowane ɓangare ya kiyaye wannan sharaɗi. Allah ta'ala ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawarin Allah idan kuka yi alkawari, ko ku cika yarjejeniyar da kuka yi kuka sa Allah a ciki. Saboda galibi idan za a irin wannan yarjejeniya, to za ka samu akwai rantsuwa da take shiga, ko a ce mun yi alkawari tsakaninmu da Allah za mu yi kaza, za mu yi kaza, ko za mu bar kaza, za mu bar kaza, ko mun yi alkawari tsakaninmu da Allah akan abubuwa kaza masu zuwa, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa ƙarshe. To kun ga kun sa Allah a ciki, saboda haka wannan alkawarin ya zama na Allah. Ko wata ƙasa ta musulmi ta ƙulla yarjejeniya da wata ƙasa wacce ba ta musulmi ba, to kasancewar a ƙarƙashin inuwar musulunci aka ƙulla wannan yarjejeniyar ya zama alkawarin Allah. Saboda haka kun sa Allah a cikin wannan alkawari, don haka ku kiyaye wannan alkawari. Rashin kiyaye wannan alkawari akwai rashin kula da girman Allah kenan. Idan har kuka yi wannan yarjejeniya kuka sa Allah a ciki kuma sannan kuka karya, to anan ba ku girmama Ubangiji ba, ba ku duba wannan hurumi na Ubangiji kun girmama shi ba. Shi yasa za mu ga Ubangiji ta'ala ya jingina alkawarin zuwa gare shi, cewa aufu bi ahdillahi, saboda an sa shi a ciki. Tunda aka sa shi a ciki, alkawarin ya zama nashi. Yace wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantsa-rantse bayan kun ƙarfafa su. Wato bayan kun yi alkawari kun sa Allah a ciki, kuma kun yi rantsuwa akan alkawarin, to kada ku dawo ku warware wannan. Wannan yana nuna maka cewa ayar tana magana akan yarjejeniya da wasu ɓangarori guda biyu suka ƙulla. Ba ana nufin rantsuwa da za ka yi na zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, ba ita ake nufi ba. Tunda ita rantsuwar da za ka yi da cewa za ka yi abu kaza, Ko ba za ka yi abu kaza ba. Wannan an yadda ka warware ta matuƙar ka gano cewa abin nan da ka ce za ka yi ba shi da kyau, ko kuma abin nan da ka ce za ka yi ba za ka yi ba shine ya fi alkhairi. Musulunci ya ce ka warware wannan rantsuwar ta hanyar ka yi kafara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin sahihain, yana cewa: "Inni wallahi in sha Allahu la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa ataitu alladhi huwa khairun wa tahallaltuha." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na rantse, ya ce inni wallahi, ya ce ni na rantse da Allah, in Allah ya so ba zan taɓa yin rantsuwa ba sannan in ga abin da na bari ko na ce ba zan yi ba shi ya fi alkhairi sama da wannan da na yi rantsuwar a kansa. Ya ce face na yi wanda na yi, wato illa a taitun lazi huwa khair, face na yi wannan da ya fi alkhairi ɗin, wata halaltuha, na warware rantsuwata. Wato da zai yi rantsuwa akan ba zai yi abu kaza ba, kuma daga baya ya gane cewa wannan abin shine daidai, yinsa shine ya fi alkhairi, to zai warware wannan rantsuwar ya yi abin da ya fi alkhairi. Hakanan yake cewa al'umma, kamar yadda yake cikin sahihain, yake cewa idan ɗayanku ya rantse wata rantsuwa sannan ya ga cewa abin da ya rantse a kansa ba shine mafi alkhairi ba, to ya warware rantsuwansa ya yi abin da ya fi alkhairi, ko kuma ya yi abin da ya fi alkhairi sannan ya kafara, wali kafir an yaminihi. Don haka idan ɗaya ya yi rantsuwa akan abu kaza, to yana dama ya warware. Nan kuma aya cewa take: "Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha", kada ku warware rantsuwa bayan ƙarfafa ta. Ashe kaga waccan rantsuwar da aka yadda ka warware ba ita ce wannan wadda aka ce kakka warware ba. Ita waccan kai ne kai rantsuwa cewa ba za ka yi abu kaza ba, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya rantsuwa ba zai ciyar da Mistahu ba bayan abin da yayi na shiga cikin waɗanda suka yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha kage. Daga baya Allah ta'ala ya nemi cewa kada a yi irin wannan rantsuwa: "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim." Ce kada masu hannu da shuni ko masu yalwa wanda Allah ta'ala ya ba su wadata kada su riƙa rantsuwa cewa ba za su taimaka wa makusantansu ba ko miskinai ko wanda suke hijira fi sabilillah. Allah ce su yafe kuma su yi afuwa. Wal ya'fu, su yi afuwa, wal yasfahu, su kawar da kai, su yafe. Ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa san kuma Allah ya muku gafara? Sai na Abubakar ya ce muna so ya Ubangiji. Haka ya kafara, sannan kuma ya ci gaba da ciyar da shi. Saboda haka ta nan za mu fahimci cewa wannan yarjejeniya ake nufi tsakanin ƙabila da ƙabila, ko tsakanin wani jama'a da wata jama'a, ko kuma tsakanin ƙasa da ƙasa. An ƙulla wata yarjejeniya, to kowa ya riƙe wannan yarjejeniya. In kuka yi haka, to wannan ƙarfi ne ta ɓangaren ku. Wato duk a ƙasar da za ta riƙe yarjejeniyar da ta yi ba ta karya yarjejeniyar ba, musamman a ce faɗa ake tsakanin ƙasa da ƙasa sannan aka yi yarjejeniya, to ƙasar da ta riƙe yarjejeniyar babu shakka sai ta fi zama ƙasa ce da ta fi mutunci kuma ta fi ƙarfi, domin za ta samu ƙarfi tun da lokacin da aka yi yarjejeniya ta kula da wannan yarjejeniyar, to za ta samu damar kuma ta gina kanta, ta haɓaka tattalin arzikinta, ta ƙarfafa al'ummarta, domin ba za ta shagala da yaƙe-yaƙe ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhul Hudaybiya da kafiran Makka, an samu zaman lafiya, an ajiye yaƙi tsawon shekara, aka ce ba yaƙi tsawon shekara 10, kada wani ya ƙara kai wani samame kafin su Ƙuraisha su karya wannan yarjejeniya. Bayan wannan sulhun, musulunci ya ƙara yaɗuwa fiye da yadda ya yaɗu kafin a yi wannan sulhun. Kafin sulhul Hudaybiya sai da ya yaɗu adhaf adhaf, yanin aka samu waɗanda suka shiga musulunci ninkin ba ninkin, saboda a wannan lokaci an buɗe ƙofa, aka ce duk wanda zai yi ƙulla ƙawance da Ƙuraishawa cikin ƙabilun Laraba zai su ƙulla, wanda zai ƙulla ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Madina su ma su ƙulla. An ba wa mutane dama, maimakon da idan ƙabila tana son ta musulunta amma tana kusa da Makka, to ba su iya musulunta ba don suna gudun cewa kada Ƙuraishawa su kawo musu hari, su kawo musu samame, su karkashe su.
Don haka wannan ta ba wa ƙabilun da suke son musulunta damar su ta shiga musulunci, sai ya zama na musulunci ya yi ƙarfi a wannan lokacin, har Allah ta'ala ya kira wannan fathan mubina, kira wannan sulhu ya zama fathu ne, wato buɗi ne mabayyani. Saboda haka lokacin da aka samu sulhu, to lokacin an fi samun ƙarfi a daula, ita kanta ta fi samun ƙarfi, domin za ta shagala ga barin waɗancan da gina kanta. Sannan kuma idan akwai wasu abokan adawa da suke ta kawo mata farmaki, sai ta shagala da kare kanta ta ɓangaren su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lokacin sulhul Hudaybiya, sai mai da hankalinsa zuwa ga Yahudu da suke Khaibar da kuma Yahudawa Rumawa da suke ƙoƙarin su auka wa Madina. Sai ya zamana a wannan lokacin ya shagala da su kafin Qurayshawa su zo su warware wannan yarjejeniya din. Saboda haka wannan yarjejeniya din tana ƙara wa daula ƙarfi, kuma sannan tana ƙara mata mutunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la hilfa fil islam, wa ayyuma hilfin kana fil jahiliya fa innahu la yaziduhu al islamu illa shidda. Wato a musulunci ba a buƙatar wato sai wasu mutane sun haɗa kansu sun yi rantsuwa akan za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. In har abin nan daman musulunci ya zo da shi, to kaga wannan abin dama ana buƙatar a yi shi, baya buƙatar sai ka rantse za ka yi. Kawai ku je ku yi ta yi. Kamar a ce an kafa wata ƙungiya da za ta yi kira zuwa ga Allah, ko za ta yi aikin musuluntar da maguzawa ko wani abu, sai su ce sai mun zo mun yi rantsuwa akan cewa wannan aikin za mu tsaya mu yi shi fi sabilillah, ba za mu bari ba. A'a, daman aikin ku yi shi fi sabilillah wannan wani abu ne da musulunci ya riga ya neme ku da shi, ba buƙatar sai kun haɗu kun yi rantsuwa. Wanda kuma aka yi tun kafin musulunci, aka samu wasu jama'a sun haɗu sun haɗa kansu akan cewa za su yaƙi zalunci, za su taimaka ma wanda aka zalunta, kuma za su hana azzalimi zaluncinsa, kamar hilful fudul da aka yi kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da zalunci ya yi zalunci, manyan gari sun haɗu akan cewa ya kamata su zo su yi wata ƙungiya, duk wanda ya shiga ƙungiyar nan zai yarda da cewa ba za a ƙyala wani dan an fi ƙarfinsa a zalunce shi ba. Suka yi ƙungiya akan cewa duk wani baƙo da zai shigo Makka, to ba za a taɓa yadda baƙon na a cuce shi ba. In kuma aka samu wanda suka cuce shi, to za a yi ƙoƙari a karɓo masa haƙƙinsa. Shi kuma wanda yake azzalumin za a yi ƙoƙari a hada shi zalunci. Wannan yarjejeniya da aka yi da wannan rantsuwar da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta da shi aka yi wannan taron. Har yake cewa wannan taron da aka yi da shi ya fi masa a ce ya samu wato zaratan raƙuma jajaye, ya fi masa alkhairi sama da a ce ya samu zaratan raƙuma, an ba shi raƙuma waɗanda suke a ƙosassu. Har yake cewa walau du'itu ilaihi fil islam la ajabt, da za a ce a musulunci ma an kira ni irin wannan, to za a je a yi da ni. Wanda yake nuna maka cewa hatta a lokacin jahiliya mutane da fiɗirarsu sun san cewa zalunci ba da kyau, zalunci ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka sukan haɗu akan yaya za su yaƙi zalunci, ko kuma ya za su dakatar da shi, ya za su dakatar da azzalimi. To Annabi ya ce idan aka yi irin wannan yarjejeniya a lokacin jahiliya, musulunci ya zo, to ƙarfi zai ƙara ma wannan. Amma bayan musulunci, to shi musulunci baya buƙatar sai an yi irin wannan rantsuwa, domin daman can a musulunci ana buƙatar a yi duk wani abu mai kyau, kuma a guji duk wani abu mara kyau, a hana duk wani abu mara kyau. Daman wannan akwai shi a musulunci, shi yasa ya ce la yaziduhu al-islamu illa shidda. Saboda haka wannan ba buƙatar sai an yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ƙawance tsakanin almuhajirin wal ansar bayan an yi hijira. Bayan an hijira, kaga ashe hatta a cikin daula ta musuluncin akan so a ƙara ƙarfafa a zumunci tsakanin gida da gida, tsakanin al'umma da al'umma, tsakanin ƙabila da ƙabila. Ga waɗannan baƙi ne almuhajirun, ga waɗannan 'yan gari ne al'ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu'akhati tsakaninsu kafin a saukar da ayar da ta bayanin rabon gado, ya kasance har ma tsakaninsu suna gadon juna. Hakanan bai'a, wato mubaya'a da al'umma za ta yi wa shugabanta, ta bashi wato mubaya'a ta cewa ta yi masa cappa ta cewa shine shugaba, shine jagora. Idan al'umma ta zaɓi shugaba ya zama na jagora ne, to baya halatta ta warware wannan zaɓi da ta yi masa, ta cire hannunta daga ɗa'arsa. Shi ma wannan yana daga cikin Saba wato warware rantsa-rantsa bayan ɗaura su, bayan ƙulla su. Shi yasa Nafi Maula Abdullahi dan Umar yake cewa yayin da mutane suka cire hannunsu daga da'a ga Yazid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya bayan mahaifinsa ya rasu ya zama shine khalifa. To sai ya zama na an samu wasu a garin Madina wanda suka ce ba za su yi masa biyayya ba, ba za su yi masa da'a ba, tare da cewa al'umma ta zaɓe shi a matsayin shugaba. Su suka ga cewa yana da wasu halaye da bai kamata a ce shine shugaba ba, don haka su ba za su yi masa biyayya ba. To shine sai Sayyidina Umar, a Sayyidina Abdullahi dan Umar sai ya tara ƴaƴansa, ya tara iyalansa, ya tsaya gabansu, ya yi yabo ga Allah, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya ce amma ba'du, ya ce fa inna qad bay'ana hadha ar-rajula ala bai'ati Allahi wa rasulihi. Mun yi wa mutumin nan mubaya'a chaffa a bisa mubaya'a ta Allah da manzansa. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, kuma na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa innal ghadira yunsabu lahu liwa'un yawm al-qiyama fayuqalu hadhihi ghadratu fulan. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ranar gobe kiyama dukkan wani wanda ya karya yarjejeniya, ya karya alkawari, to za a wato kafa tuta a daidai inda yake, a daidai duwawunsa za a zo a kafa tuta a tsayar da shi a gurin, ta inda kowa zai hango shi a ce to ga wane wanda yake mayaudari, wanda ya karya yarjejeniya, ya karya alkawari. Ya ce wa inna min a'zamil ghadari, wa inna min a'zamil ghadari illa an yakuna al-ishraku billah, an yubayi'a rajulan rajulan ala bai'ati Allah wa rasulihi thumma yankuthu bai'atahu. Abdullahi dan Umar ya ce to babban wato karya yarjejeniya ko cin amana, mutum ya zo ya ce ya yarda wa da shugabansa ne, ya ba shi caffa, sannan daga baya kuma ya zo ya warware wannan. Ce fala yakhla anna ahadun minkum Yazida, kada ɗayanku ya ce zai watsar da Yazid saboda abin da yake tattare da shi na wasu halayen da ba su dace a ce an samu tare da shi ba. Ce wala yushrifanna ahadun minkum fi hadha al-amr, kada ɗayanku ya ce yana tsinkayen shi ma ya zama shine shugaba ko yana neman shugabanci a cikin wannan al'amari. Ya ce fa yakunu sailamun baini wa bainahu, in ku aka yi haka to mun raba gari tsakanina da shi. Wannan yake nuna cewa ta mubaya'a da mutum zai bawa wani shugaba nashi na musulunci, wannan mubaya'a ce da take shiga ƙarƙashin ahadullahi idza ahadtum, saboda haka bai halatta a warware ta ba. Haka duk wanda ya cika alkawari to wannan Ubangiji ta'ala zai cika masa nashi, wanda kuma ya warware to wannan shi ma Ubangiji ta'ala zai kama shi da wannan. Sannan Allah ta'ala ce wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhalin kun sanya Allah ya zama kafili, wato ya zama shaida ko ya zama wanda zai yi lamuni tsakaninku. Kun sa Allah shine zai lamuni tsakaninku bisa ga wannan yarjejeniyar da kuka yi. Duk abin da kuka yi kuka sa Allah a ciki, to kun ce Allah ta'ala shine kuka wakilta ya sa ido ya ga cewa ana bin wannan yarjejeniyar ko ana saba mata. To duk abin da kuma ka ce Allah ne zai sa ido a kansa ya bi diddiginsa, to babu shakka ka san babban abu ne, kuma bai halatta kai ka yi wasa da shi ba, ka sa Allah a ciki, dole ka tsare abin. Shi yasa ya zo a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya faɗi wani mutum daga cikin Banu Isra'il yana neman rance, sai ya nemi wani ɗan uwansa wani cewa ya bashi rancen dinari, ya bashi rancen dinari 1000 zuwa wani lokaci ya dawo masa da shi, yana so zai yi kasuwanci da shi. Sai mutumin nan ya ce da shi to kawo shaida, kawo wanda zai yi shaida, wato ya kamata ka kawo waɗanda su yi shaida cewa na baka rancen dinari 1000. Sai ya ce kafa billahi shahida, shi Allah zai zama shaida. Sai ce to ka kafili wanda zai lamunce ko da za ka gudu ya zama shine grantu, kawo grantu.
Sai ce kafa billahi kafila. Sai ce to shikenan, ya yadda. Sai ya ɗauki dinari 1000 ya bashi, shi kuma ya je ya hau jirgin ruwa, ya tsallaka ruwa, ya tafi kasuwanci. Bayan lokacin yayi, sai ya kasance ana samun irin igiyar ruwa ɗin nan za ta hana jiragen ruwa yawo a cikin ruwa. Saboda haka ya zo ya yi ta jiran jirgin ruwa ya zo, saboda lokacin mayar ma da mutumin nan kuɗinsa ya yi. Gashi ya sa Allah shi ne kafili, shi ne shaida. Saboda haka ya zo ya yi jira, ya jira, bai samu ba, bai samu jirgi ba. Sai ya ɗau itace, sai ya rarake shi, ya saka wannan dinari 1000 a ciki, ya mayar ya rufe. Ya ce ya Ubangiji, ka sani cewa na nemi rancen dinari 1000 a gurin wani, ya nemi in kawo shaida, na ce kai ne shaida, ya yadda. Ya nemi in kawo kafili, na ce kai ne kafili, kai ne za ka lamince mun, ya yadda. Ce ya Ubangiji, gashi lokacin biyansa ya yi, ban samu jirgin ruwan da zan je in biya shi ba. Saboda haka wannan dukiya, ya Ubangiji, na baka ajiyarta, a isan masa da ita. Saboda haka sai ya jefa wannan itace a cikin ruwa, sai ya tafi. Shi kuma ya je ya ci gaba da jiran ya samu jirgin ruwa ɗin. Shi kuma wancan mai kuɗi lokacin biyansa ya yi, ya fito bakin ruwa yana jiran ya ga jirgin ruwa ya zo tare da wannan mutumin, an zo masa da kuɗinsa. Ya yi jira, ya yi jira, bai ga wani jirgi ya zo ba. Saboda haka sai ya ce to bara ya samu itace ya tafi ya yi wa abin nan saboda buƙatar gidansa. Sai ya ga wannan itace wanda aka sako kuɗi, shi bai san me a ciki ba, sai ya ɗauka, ya je yana fasawa, sai ya ga dinari 1000 da takarda. An rubuta da takarda cewa ga shi nan kuɗinka ne da muka yi da kai, zan dawo maka da shi, amma ban samu jirgin ruwa ba, ni ko ba na son in karya alkawarin da muka yi, saboda haka ga kuɗinka nan. Shi kuma wancan mutumin ya ci gaba da jiran jirgin ruwa. Bayan ya samu wani jirgi zai zo garin, ya hau jirgin ya zo ya same shi, ya ce to mun yi alkawari da kai zan kawo maka kuɗinka lokaci kaza, amma na rasa jirgin ruwa, sai yanzu na samu dawon kawo maka, saka ga dinarinka 1000. Sai ya ce ai Allah ya biya maka. Ya ce ina gaya maka cewa ban samu jirgin ruwa ba, ka ce Allah ya biya mun. Ya ce eh, wannan abin nan da ka aiko ya isa, ya zo mun, na samu. To shine sahabbai suka ce muna ta tattaunawa a junanmu, wai cikin su waye ya fi amana cikin biyu ɗin? Shi wancan kaga an ba shi amana, amma ya riƙe amanar. Lokacin abin ya yi, inda ya gudu ya gudu kenan, jirgin ruwa ya shiga ya tafi, wannan bai san ma ina zai same shi ba. Amma duk da yasa duk da cewa ya saka wannan kuɗin a cikin wannan itacen, wannan bai sa shi ya fasa ɗauko kuɗin ya kawo masa ba. Duk da ya yi wannan, ba zai ce ba to shi kenan, tun da dai Allah na ce shi kenan magana ta wuce. Ce ai tun da dai mun ce Allah, kuma na sa masa kuɗinsa, kuma na gaya wa Allah ya kai masa kayansa, ni na fita. Wannan ba wasila ce shar'iyya ta biyan bashi ba, ba wasila ce, ba hanya ce da shari'a ta ce a riƙa biyan bashi. Ka karɓi kuɗin mutum bashi, kawai ka zo ƙofar gidansa ka nannaɗe a albalam ka jefar, ka ce Allah ga kayansa nan na aje masa. Wannan ba wasila ce shar'iyya ba. To amma saboda yaƙininsa da imaninsa shi yasa ya yi wannan, saboda yaƙininsa da imaninsa cewa Ubangiji ta'ala da aka sanya shi kafili shahidi zai iya isar masa da kuɗin, shi yasa yi wannan. Amma ya san kuma ba hanya ce a shari'ance ta ya biya bashi ba. Saboda haka ya sake ɗauko kuɗin, ya sake zuwa ya samu mutumin da ya ce ga kuɗinka. Ko da wancan bai je masa ba, ga dai kuɗinsa ya kawo masa, ko ba bai masa magana cewa ya aiko kuɗi ba. Har ma da shi mutumin yake cewa Allah ya biya maka, sai yake nuna cewa yaya kake faɗar haka bayan na gaya maka ban samu jirgin ruwa ba? Sai ya nuna masa cewa ai ya aiko da kuɗi. Sannan shi wannan mutum na biyu Shi ma da maci amana ne sai ya rinto, sai ya rinto. Ana kawo 1000 ɗin, ita ma sai ya karɓa ham ya hambaɗe ce waccan tsuntuwa ya yi, kuma ba wata shaidar da za a iya kafa masa cewa ya karɓi kuɗin. To amma kowannensu ya kasance mai amana ne. Wannan ba ya nuna cewa shikenan kana ana bin ka bashi ba ka je ka jefa a ruwa ko ka jefa a iska, a'a. Wannan in al'amarin ya kai ga haka kuma akwai sidqul yaqini billah, mutum zai iya yi. Amma in ba haka ba ka kai wannan gangancin. Saboda akwai wanda ya zo ya samu wani ya ce kai salihi ne, bawan Allah ne, kuma ka karanta cewa Allah ta'ala ya ce abin da ya rubuta wa mutum shi zai same shi, kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, abin da ya Allah ya rubuta mana shi zai same mu, abin da bai rubuta mana ba zai same shi. Ya nemi wayya sun tumo daga sama, ce ai kayi imani da kaddara, abin da ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Sai wannan bawan Allah ya ce eh, na yi imani da kaddara, kuma Allah ta'ala shi ne zai jarraba mu, ba mu ne za mu jarraba shi ba. Domin in na sun tumo dan in ga zan cutu ko ba zan cutu ba, ina gwada Allah kenan. To shi yasa Allah ya ce wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, alhali kun sanya Allah ya zama mai lamini tsakaninku. Ci inna Allah ya'lamu ma taf'alun. Wannan tahdidi ne, wannan barazana ce, tsoratarwa ce Ubangiji yake yi ga dukkan wani wanda zai warware rantsuwa bayan ya ƙarfafa ta, cewa lalle Allah yana sane da abin da kuke aikatawa, saboda haka zai sakan kama kowa gwargwadon aikin da ya yi. Ubangiji ta'ala ya ƙarfafa jumlar wannan da ƙarfafawa ba ɗaya ba, inna, sannan ga ta jumla ismiya ce, sannan ga sunan Allah ya fito ƙarara inna Allah, sannan kuma aka ƙaddamar da jar wa majrur ala amilihi ma, sannan aka ce taf'aluna, wanda dukkan waɗannan a larabci mu'akkidat ne, dan a nuna maka tabbas Allah ta'ala yana sane da duk abin da kuke aikatawa. Don haka duk abin da kuke aikatawa Ubangiji ta'ala zai yi muku sakayya a kansa gwargwadon yadda kuka yi shi. Sannan ya ce wala tanqudul wala tattakhidhu na'am wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kada ku zamo kamar matar da take warware saƙar ta ɗaya ɗaya, ta yi ɗaiɗai da ita, min ba'di quwwatin, bayan ta yi ƙarfi. Wato kada ku zamo bayan kun ƙarfafa yarjejeniyanku da alkawarinku da rantsuwa kuma ku zo ku warware shi. Sai ku zama kamar matar da za ta yi saƙa, bayan ta yi saƙa, ta saƙa saƙarta ta yi ƙarfi, sannan kuma ta zo tana zare ta tana yin ɗaiɗaya da ita. Babu shakka matar da take yin haka ta kai matuƙa wajen wauta, bayan ta wahala ta yi abu mai amfani kuma ya yi kyau ya yi ƙarfi, sannan ta zo ta lalata shi. To haka nan mutumin da zai yi rantsuwa cikin wani yarjejeniya ya ƙarfafa rantsuwarsa sannan ya zo warware ta. Ubangiji ya kwatanta shi da matar da take wato wawa, wacce take marar hankali, mai taɓuwar hankali. Wasu malamai suka ce wata mata ce a Makka, wai ita sunanta Raita bintu Sa'ad ko bintu Amr ibn Taym. Ta kasance tana da yara waɗanda take sa su zauna tare da ita a yi saƙa. Bayan an yi saƙa, an yi na ana saƙa, ta yi ƙarfi, saƙin ya yi kyau, sai kuma ta umarce su don a yi ta ya galgala wannan saƙar, a yi ɗaiɗaya da ita, gobe ma haka, jibi ma haka. To wasu suka ce an yi misali da ita ba tare da an ambaci sunanta ba. Wasu suka ce a misali dai aka bayar, sawan akwai wannan matar ko babu ita. Wanda Ibnu Kathir ya ce wannan shi ya fi zama rajihi. Misali ne dai Allah ta'ala yake bayarwa na mutumin da zai yi abu mai amfani sannan daga baya zo ya rushe shi. To ya zama kamar mace, a matan ma ba kowace mace ba, macen da take alkharqa alhamqa, matar da take wawiya marar hankali, wacce za ta yi abu mai amfani ta wahala a kansa sannan ko daga ba ta rushe shi. To haka nan dukkan wani wanda zai fara aiki ko zai yi aiki mai kyau daga baya zo rushe shi. Kamar yanzu azumi ɗin nan lokacin Ramadan, a lokacin Ramadan ɗin nan kowa yana ƙoƙarin ya ga ya gyara zuciyarsa, Yana ƙoƙarin ya ga ya kyautata mu'amalarsa tsakaninsa da Allah, ya kyautata mu'amalarsa tsakaninsa da 'yan uwansa. Yana ƙoƙarin ya zama mai kyauta, ya zama mai ƙiyamun laili, ya zama mai ibada, ya zama mai karatun Qur'ani, mai sauraron karatun Qur'ani. Kowa yana son ya zama haka. Sai mutum ya gina zuciyarsa, ya gina tarbiyyarsa na kwana 29 ko 30 akan wannan, da zarar aka ce Ramadan ya wuce sai kuma ya koma ruwa. Abinda da ya daina yi sai ya dawo yana yi na laifi, abinda da baya yi, abinda da yake yi na ibada sai ya watsar. Kaga ya zama kallati na qadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Saboda haka mutum ya zama a Ramadan da bayan Ramadan ya zama ɗaya, wato ya zama na yadda ya san cewa Ubangiji Allah shine Ubangijinsa, shine abin bautarsa a Ramadan, ya riƙa jin haka bayan Ramadan. Tir da mutanen bi'sa qaumun la ya'rifuna rabbahum illa fi Ramadan, mutanen da ba su san da Ubangijinsu ba sai a Ramadan. Sai Ramadan ya zo za su riƙa sallah, sai Ramadan ya zo za su riƙa sadaka, sai Ramadan ya zo za su karanta Qur'ani, sai Ramadan ya zo za su zauna masallaci su saurari faɗar Allah. Amma idan Ramadan ya wuce to shikenan, kamar sauran watannin ba wato ubangijinsu daban na Ramadan daban. To babu shakka wanda yake haka ya zama kallati na qadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Haka kamar shauki da yake cewa Ramadanu walla hatiha ya saqi mushtaqatin tas'a ila al-mushtaqi. Wai Ramadan ya bada baya, kai mai kawo giya kawo giyarka, kawo ta ga mai bege wanda yake yin sauri zuwa ga abin begensa. To kaga wannan ya zama kallati na qadat gazlaha min ba'd quwwatin ankasa. A Ramadan ya daina shan taba, yayi bara'a da ita. Ramadan na wucewa sai ya jawo karan tabarsa, kaga ya koma ruwa, kallati na qadat gazlaha min ba'd quwwatin ankasa. To duk wanda zai zo ya gina wani abu na alkhairi sannan cikin ɗan ƙanin lokaci ya rushe shi, to shine Allah ta'ala yake misaltawa da irin wannan mata wacce take marar hankali, wawuya, wacce take bata aikinta bayan ta sha wahalar kyautata shi. Ce tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum, kuna riƙon rantsuwarku ta zamo dakhalan bainakum, wato yaudara tsakaninku, wato ku shigar da rantsuwa ba don ku kiyaye ta ba, sai don ku yaudari abokin mu'amala. Mutum ya yi rantsuwa akan abin da ba shi kenan ba, don me? Don abokin mu'amala sai ya gamsu da abin da yake faɗa. Kamar ɗan kasuwa da zai shigar da rantsuwa akan ƙarya, ya ce wallahi da kaza ya sayi abin nan, ya saye shi kaza, ko kuma wannan abu an ba shi kaza a kansa amma bai sayar ba, alhalin ƙarya yake yi. Ya sa Allah ciki, ya rantse da Allah akan ƙarya. To wannan babu shakka kasuwancinsa ba zai albarka ba. Duk wanda zai shigar da Allah a cikin kasuwancinsa tare da ƙarya, to ya tabbata cewa dukiyar da zai tara ba za ta yi albarka ba, ba za ta yi albarka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce masu ciniki mai saye da sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya, suka bayyana gaskiyarsu, suka bayyana gaskiyar kadararsu, to sai a sa albarka a cikin cinikinsu. Idan kuma suka ɓoye, suka yi ƙarya, annabi ya ce muhiqat barakatuhum barakatu bai'ihima, sai a bice albarkar da take cikin wannan ciniki. Saboda duk dukiyar da za a tara, in dai ba a yi gaskiya a cikinta ba, ya zamana akwai ƙarya a cikin harkar ciniki, to babu shakka wannan dukiya ba ta yi albarka ba. Wata rana, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya wuce ta kasuwa, ya ga 'yan kasuwa ana ta hada-hada, ana ta hada-hadar kasuwanci. Sai ya ce ya ma'asharar tujjar, ya ku 'yan kasuwa. Sai duk suka ɗago kai sai suka ga manzon Allah. Sai ya ce inna tujjara humul fujjaru yawmal qiyamati illa man barra wa sadaqa wattaqa. Da suka ɗago kai ce to fa 'yan kasuwa su ne fajiran ranar gobe kiyama. Gashi kuma Allah ya ce innal fujjara lafi jahim.
Ce to ‘yan kasuwa su ne fajirai a ranar gobe kiyama, sai ya yi togaciya ce illa man barra wa sadaqa wattaqa, sai wanda ya yi alkhairi, ya yi gaskiya, ji tsoron Allah. Saboda haka wanda duk zai shigar da Allah ta'ala a cikin wani al'amari kuma ya zama maƙaryaci ne a cikinsa, to ya sani yana ɗauko dala ne ba gammu, yana ɗauko wa kansa ne ɗaukakkiya, yana tokalo abin da ya fi ƙarfinsa. Shigar da Allah cikin abin da ka san ƙarya ne haɗari gare shi ƙwarai da gaske. Allah ce tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma, dan kasancewar wata al'umma ta ɗara wata, wato su ƙi cika alkawari saboda suna ganin sun ɗara waɗanda suka ɗaukar wa alkawari. Wato wata al'umma ce ko wata ƙasa ce, wata daula ce wacce ke ganin tana da ƙarfi, tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin sojoji, tana da ƙarfin tattalin arziki, ta yi yarjejeniya da wata ƙasa mai rauni, 'yan laɓoɓuwar ƙasa, sai ta karya yarjejeniya don ta san idan ta karya babu yadda za a yi da ita, saboda tana ga ta ɗara waccan, ta fi ta yawan adadi, ta fi ta makamai, ta fi ta tattalin arziki. To Allah ce kar ku yi haka. Ko kuma a'a, ku karya alkawari da kuka yi da wata ƙasa saboda kun kula cewa ga wata ƙasa can da ita za ku iya ƙulla alkawarin da ita, ku yi yarjejeni da ita, ku karya da ta wannan ƙasar saboda kuna ga waccan tafi ƙarfi. Wato ku karya alkawarinku ko dan ku kuna ga kun fi ƙarfi, ko ku karya alkawari saboda kuna so ku ƙulla alkawarin, ku yarjejeniyar da wata ƙasa can daban wacce kuke ganin tafi ƙarfi, tafi yawan adadi. Musulunci ya hana wannan. Saboda haka shi musulunci idan kuka addini ne wanda babu ya shi a tsarin zamantakewa na al'umma. Babu wani abu wanda ake kira maslahatud daula, abinda ake cewa national interest. Babu magana wa national interest, cewa ƙasa ta duba maslahatta saboda haka ta karya alkawari da wata ƙasa. Babu wannan a musulunci. In dai kuka yi yarjejeniya a matsayinku na musulmi da wata ƙasa, to ko da kun ga cewa akwai wata ƙasar da tafi wannan ƙarfi, to kada ku ce za ku yadda alkawarin da kuka yi da wannan ƙasar ku kama waccan mai ƙarfin ganin cewa tafi ƙarfi wai saboda maslahar ku. Musulunci bai so da wannan ba. Amma duk wani tsari na ɗan adam birkitacce na duniya za ga akwai wannan. Sai ga kawai ana cewa maslaha ake duba, mu muna duba maslahar ƙasanmu ne kawai. Saboda haka abin nan koda ya tattali zalunci ga wata ƙasa, to za a iya yin sa in dai shi su a ganin su zai tabbatar musu da maslahar ƙasarsu. To musulunci ya ce a an takuna ummatun hiya arba min umma, la tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum, tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Ku riƙi rantsarantsanku ko yarjejeniyarku ta zama yaudara tsakaninku dan kawai wata al'umma ta ɗara wata, sai ku karkata ku koma wancan ɓangaren saboda kuna ga cewa shi ya fi ƙarfi, shi ya fi makamai, shi ya fi tattalin arziki, ku ƙyale wannan duk da cewa kuma da ita kuka yarjejeniya, ko kuma a'a ku karya yarjejeniya don kuna ganin ku kuka fi ƙarfi. Allah ce kar ku yi haka. Inna ma yablukumullahu bihi, kaɗai Allah yana jarraba ku ne da wannan, ko dai da wannan yawan da za ku hango na wata ƙasa ku ga cewa tana da yawa, ko tana da yawan makamai, ko tana da yawan sojoji, ko tattalin arziki. Wannan jarraba ce. Wasu malamai suka ce wannan aya tana magana ga waɗanda suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka ce sun yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za su bi, sun yadda za su tsaya tare da shi, sun yadda za su ba shi kariya, su ba wa addinin shi kariya. Sai kuma suke hangowa cewa a Qurayshawa fa sun fi yawa, wato kafiran da suke faɗa da shi a lokacin sun fi su yawa, dan a wannan lokacin duk duniya ba a tare da shi, duk duniya faɗa ake da shi, Makka kakab ba sa tare da shi, manyan Makka kakab ba sa tare da shi. To bayan an zo an yi mubaya'a lokacin farko farkon musulunci, duk wanda ya karɓi musulunci za a yi mubaya'a, Annabi zai yi mubaya'a da su akan cewa sun karɓi wannan addinin musulunci, za su tsaya a kansa, za su ba wa shi kariya, za su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya akan da'awarsa. Kowa ya shiga sai a yi wannan mubaya'a da shi. Har lokacin da za a yi hijira, mutanen Ausu da Khazraj da suka zo, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a akan za su tsaya su kare shi kamar yadda suke kare 'ya'yansu.
Da matansu da ƙasarsu da dukiyarsu, sai da suka yi wannan. To kada kuma daga baya shaidan ya riƙa riya ma wasu su riƙa ganin cewa yaya za mu yarda da wannan mutumin wanda shi karan kansa ma ya rasa gindin zama a ƙasarsa, har ma gashi nan an yi waje da shi, ba shi da kowa tare da shi cikin manyan gari, ya za mu dawo mu yarda da shi ga waɗanda su suke da yawa, su suke da dukiya, su suke da komai? To sai aka ce kakku yi haka. Wannan abin da kuke gani a yanzu tare da su, kuke ganin su da dukiya, kuke ganin su da ƙarfi, kuke ganin su da jarraba ce Allah yake yi. Ubangiji yana jarraba. Haka nan wata ƙasa da za ku ga cewa ta fi ku makami, ta fi ku ƙarfi, ta fi ku, kada ku ce za ku karkata zuwa gare ta bisa zalunci saboda kuna kwaɗayin abin da kuke tare da ita, ko kuma kuna ganin za ku samu kariya ta ɓangarenta. Ku sani wannan jarraba Allah yake muku. Ba da dukiya da ɗaukaka ta duniya, wannan ba ita ce komai a gurin Allah ba. Allah ta'ala cewa walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim min suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ka duba wagici ba dan mutane kada duk a bazama a koma kafirci ba. To da duk wanda ya zama kafiri, to sai Allah ta'ala ya tara masa tilin duniya, gidansa ma ya zama na zinari, Allah ta'ala ya bashi gadajen zinari, yana hawa, yana shiga, yana fita, hatta rufin gidansa duk ya zama na zinari. Saboda me? Saboda ya kafircewa Allah. To in Allah ya yi haka, to da yawa sai a riƙa zaɓar kafircin. Wani sai ya ce bari in kafirta, in na samu na dawo. Za a samu wa nakunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya ma dawo mu gyaru. To a sani wannan jarraba ce, Allah ne yake jarrabawa, inna ma yablukumullahu bihi. Ko wannan alkawarin da kuka yi jarrabawa ne Allah yake muku dan ya ga wa zai riƙe alkawarin, wa zai kuma saba wannan alkawarin. Sannan sai ya ce wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifuna. Kuma lalle tabbaci haƙiƙa sai ya bayyana muku ranar gobe kiyama abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Bayanin Allah ta'ala gobe kiyama a ɗaya yake da sakamako. Ba kawai bayanin za a yi ba shi kenan, a'a, za a bayyana cewa ga mai gaskiya, ga mara gaskiya, ga wanda ya cika alkawari, ga wanda ya karya, ga wanda ya daidai, ga wanda bai daidai ba. To in Allah ya yi bayanin wannan, to kuma za a sakan kawo kowa gwargwadon aikinsa. Sannan Ubangiji ce walau sha Allahu la ja'alakum.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Na'am, ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan. Ce Allah da Allah ya so sai ya sanya ku al'umma ce ɗaya. Walakin yudillu man yasha, sai dai yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, ya shiryar da wanda ya so. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Kuma lalle tabbaci haƙiƙa sai an tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato da Allah ta'ala ya so, ba ma za a samu saɓani tsakaninku ba, a samu wasu musulmi wasu ba musulmi ba, har a ce a ma yi wata yarjejeniya. Duk da sai ku zama abu ɗaya, ba ma buƙatar wata yarjejeniya tunda al'umma ce ɗaya. Da Allah bai wasu kafirai ba, bai wasu muminai ba. To amma tun farko Ubangiji ta'ala ya so ku zamo daban-daban, ku zamo mabambanta. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji ya halicce ku, cikin ku akwai kafiri, akwai mumini. Haka Ubangiji ya yi ku. Walau sha Allahu la jama'ahum 'ala al-huda. Ubangiji ya ga dama da duk sai ya tara mutane gaba ɗaya duk su zama akan shiriya. A wani guri ya ce walau sha Allah walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Da Ubangijinka ya so, da duk wanda suke doron ƙasa sai su zama muminai, duk gaba ɗaya kowa ya zama mumini, ba wanda zai zama kafiri. La amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Zaka tilasta mutane ne har sai su zama muminai.
Haka nan akwai inda Allah ke cewa law sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan la tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Ubangiji ke cewa law sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah ta'ala so sai al'umma duka ta zama ɗaya, ta zama bai ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin, amma ba za su gushe ba suna sassaɓawa, suna zama daban-daban. Walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ce da mun ga dama kowace rai sai mu bata shiriya, kowace rai sai ta zama shiryayya, da zama ba ta yi kafirci ba. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Allah ya so ba za su da ba su yi kafircin ba. To amma sunnar Ubangiji ba haka ta so ba. Ubangiji ta'ala ya so ya mutane daban-daban saboda kanunul ibtila. Ubangiji ya yi duniya da lahira dan a jarraba mu. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yayi duniya, yayi halarci rayuwa da mutuwa dan ya jarrabe ku wane ne yafi kyakkyawan aiki. Ba zai yiwu ba a samu jarraba a gane wane ne ya yi kyakkyawan aiki, wane ne bai yi kyakkyawan aiki ba, sai idan an ba kowa zaɓi. Sai an ba ka zaɓi, an nuna maka ga shiriyar, ga yadda take, ga hanyarta, ga kuma hanyar da take ta ɓata ce. Aka ce kuma an baka isti'idad, kana da wani dama ta ka zaɓa, ta ka zaɓa wanda kake so. In ka zaɓa, Ubangiji ta'ala sai hore maka kuma damar bin. In ka zaɓi shiriya, sai Ubangiji ya hore maka damar bin wannan shiriya ɗin. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wanda kuma ya zaɓi akasin haka, ya zaɓi cewa shi ya bi ɓatan, shi ma sai Ubangiji ya bashi dama, ci to shikenan, ga fili ga mai doki. Fa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga tsanani, har ya kai ga wahala, tunda ita ya zaɓa. Da haka Ubangiji ta'ala sai ya ba wa ɗan adam isti'idadi tun farko, tun da farkon halittar ɗan adam Allah ya ba shi isti'idadi, wato ya ba shi na'ura wacce za ta iya karɓar saƙo, saƙo na shirya. Wanda ya ga dama ya bar wannan na'urar da lafiyar ta, shi kenan sai ya riƙa karɓar saƙo. Wanda na'urar ta lalace, ta zamana ta lalace, ta mutu, to shi kenan sai ya zama shiriyar ta zo amma ba zai karɓe ta ba. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama' kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Ubangiji ta'ala yake cewa wanda ya so ya shirye shi sai ya buɗe kirjinsa, sai ya buɗe kirjinsa da musulunci, sai ya ji babu abin da yake so kamar shiriya. Wanda kuma Ubangiji ya nufi batansa, ya ja'al sadrahu dayyiqan, sai ya zama kirjinsa yayi kunci, ya takuru, kai kace wanda yake hawa sama, wanda yake hawa sama oxygen na raguwa, saboda haka kirjinsa yana nishi, yana nishi da kyar da a hankali har ya zo ya kasa ma nishi saboda babu iskar da zai shaka. To haka wanda ya ƙi shiriya, ya yi nisa da ita, sai ya zama duk abin da za a gaya masa na shiriya zai ga ya takura shi, sai ya ji ya matsu, sai ya ji ya takuru, sai ya ji ya shiga damuwa, sai ya ji an takura masa, an hana shi abin nan sakat, an hana shi walawa, an hana shi walwala. To Ubangiji ya yi ɗan adam bisa ga wannan domin kanunul ibtila ya aikinsa, saboda a samu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, a gane waye yayi daidai, wane ne kuma ya saba. A aljanna da Ubangiji ta'ala yayi, a ce ga 'ya'yanta, ɗan wuta kuma a samu wanda za a sa, tunda Ubangiji ya rantse sai ya cika ta da wuta. Walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika jahannama da mutane, sai na cika jahannama da aljanu gaba ɗaya. Sau haka wannan ba zai tabbata ba sai an ba kowa isti'idadi, an kuma buɗe masa ƙofa. To wannan shine abin da Ubangiji yayi, shi yasa bai sanya al'umma ta zama ɗaya ba. Don haka ba yadda za ka yi kai ka ce kowa da kowa sai a musulunta. Shi yasa a addini ma, a musulunce ma aka hana tilastawa. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Babu maganar a tisasa ka, a riƙe maka kaifin takobi a ce sai ka musulunta ko a kashe ka.
Musulunci babu wannan. Saboda me? Saboda ta bayyana rushdu min al-ghay. Ga shiriya ta bayyana, ga bata ma ya bayyana. Wanda kaga ya zaɓi shiriya, shi ya ga dama ya zaɓa. Wanda kuma zai shiryu, Ubangiji ta'ala ya tanadar masa shiriya, kuma sai ya hore masa wannan hanyar. Shi yasa ya ce walakin yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Sai dai Allah yana batar da wanda ya ga dama, ya kuma shiryar da wanda ya ga dama. Wato shiriya a hannun Ubangiji take, wanda ya zaɓe ta Ubangiji ya bashi. Haka nan bata, Ubangiji shi ke ba wa mutum damar ya ɓace ɗin, amma idan ya zaɓa. Wato ba tilasta shi ake yi ba, ba wani abu Ubangiji ya sauko daga sama ce in baka ɓace ba sai na halaka ka da shi. A'a, mutum shi yake zaɓa ya ɓace. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. To saboda wannan kanun ɗin na sai an yi wa kowa tambaya a ji abin da ya aikata, ya aikata mai kyau ko ya aikata mara kyau, sai sa Ubangiji ta'ala bai sa al'umma ta zama ɗaya ba, sai ta zama daban-daban. Ce wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma lalle tabbaci haƙiƙa Ubangiji ya yi rantsuwa ya ce sai an tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan tsoratarwa ce Ubangiji ta'ala yake yi ga al'umma cewa su kasance abin da za su aikata aiki ne mai kyau, domin su sani duk abin da za su aikata abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya samu dace. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.